Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan makaho kashi na 5. Ina bakin Shafa'atu bai mutu ba, ta dinga surfa musu zagi tana la'antar su, tana cewa ita ce ajalin su, shegu kazamai talakawan banza. Duk kyautata muku da nake ni za ku yi butulci? Biye nake da ku kamar da muku sujjada, shine za ku saka min da wannan? Ai ku za ku sha mamaki, ai auren mu gani. Ta fita fu ko zanin ta bata ɗauka ba. Ta ci karo da Ali a hanya ko kallon shi bata yi ba, ta faɗa mota ta danna guje. Ali ya ji gaban shi ya faɗi, ya shiga gidan da sauri. Hajiya ce ta ce ta ga kayan lefen ne, gabi da ka lallashe ta. Kallon kayan yayi ce, me wannan kamar miya? Ladidi ta tafe ta ce, wai ba garin wulakancin da ta yi a gidan nan ba, har tana zagin Hajiya, kan ta faro kishiya? Ran Ali ya ɓaci ya ce, ta zage ki Hajiya? Hajiya ta girgiza kai ta ce, a'a, ba ta zage ni ba Ladidi. Tana wurgar Ladidi da harara. Kai dai ka je ka san me zaka ce mata, ka san mata ba sa son kishiya. Tashi ya jiki a sabule na fi gida, ya jima a bakin gida kafin ya shiga. Zaune ya ganta har ta bashi tsoro don ta ci kuka har ta gaji. Karasawa ya a tsorace, bai san ta inda zai fara ba. Yana karasuwa ta ci kwallashi tana jijjiga shi tana dukan shi ko ta ina. Ni za ka yaudara Ali dan kayi kuɗi? Ni da nake zaune da kai tun baka da komai. Ni za ka ci amana ta Ali? Kasa magana yayi kasa motsi, ta ci gaba da dukan shi kafin ta fashe da wani irin kuka. Rungume ta yi tsam, tun suna motsi har ta yi lamu a jikin shi tana mayar da ajiyar zuciya. Sai da ta daina motsi kafin ya soma magana. Shafa'atu, na san ban kyauta miki ba da na ɓoye miki magana auren nan. Amma kin san cewa ina son ki fiye da zaton ki. Duk wata mace da zan aura a bayan ki take. Kar ki manta irin san da nake miki. Ki ɗauka wannan auren kaddara ce. Ki bani goyon baya ne auren nan. Wallahi ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Wallahi Shafa'atu kin fi ƙarfin wulakanci a wurina. Shafa'atu ba ai macen da take ƙasa na da za ta wulaƙanta ki ba. In daga ba za ta girmama ki ba wallahi ina iya rabuwa da ita. Ki taimaka min. Abin mamaki hawaye ta gani kwance a idanun shi. Tana son mijinta sosai. Kalaman shi sun darsa a zuciyarta. Ba ta da wani zaɓi illa ta danne zuciyarta. Bayan ta gama kumburinta ta sauko, akan yi bashi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da sabgar shi. Amma walwalar ta san bata dawo ba, da tsanar dangin shi da ta darsa a ranta. Danne zuciyarta kawai take. Ba wai dan tsoron ta yake ba, kawai dan a zauna lafiya ya saka mata ragamar bikin gabaki ɗaya, sai da ta ce ake yi. Ta ɗakin da amarya za ta zauna ita ta zabar mata. Ya so ta ba amarya ɗaki biyu, amma ta ce nata ne ƙwara ɗaya ne na amarya. Bai damu ba, dan ya san da ya gama ginin shi za su koma sabon gida, kowa da ɗakin shi da falon shi. Shi yasa bai ce mata komai ba. Aka zo jere da katifa da kujera da kayan kicin duk aka jera a ɗaki ɗaya, kasancewar ɗakin ƙato ne. Tun daga jere dangin Maryam suka gano matsala da gun abokiyar zaman Maryama, amma ba su ce komai ba gudun sa mata tsoro da fargabar kishiya. Kuma sun lura dangin Ali na san abin. Kin san Shafa'atu, ki ba a sannu. Kin san mijinki yana daidai gwargwado gurin kyautata miki. To in kika faye zakewa kika kure shi, zai bafi ta kanki. Ke dai kawai ki bi ta bayan fage ki kora amaryan nan, ki mata zagon ƙasa. Kishi mimmiƙe zaki, kar ki yadda ta gane ba ki san ta, kin gane? Ta jinjina kai tana kwasar karatu gurin aminiyar ta Hajiya Yar Rabi. Dan ta kwantar da kai ta ba gidan Hajiya Ali ta ba su haƙuri kan haukan da ta yi sharin shedan ne. Hajiya ta ce ba komai ya wuce. Dama an san mata da kishi, balle ita da aka ɓoye mawa. Juma'a na zuwa aka ɗaura auren Alhaji Ali Zaki da Maryama Adamu a garin Kano ta Dabo. An kawo amarya ɗakin ta. Uwar ɗakin ta mata yayin ta da ita tana jaddada mata nasihar da yayin ta yi mata kafin suka bar Katsina. Maryama ta sha kuka kamar idanunta za su faɗi. Murmushi ya mata ya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka Maryama." Shafa'atu kamar ta fashe, amma sai ta yaƙi ta ce, bari ta ɗauko musu abinci. Da sauri ta miƙe ta fice hanyar kicin. Ali ya dinga bin Maryamu da kallo. Ita ko kunya ma yake bata. Tare suka ci abinci kafin suka gama. Shafa'atu ta ce bari ta shiga ciki ta min sai da safe. Shiga ɗaki dai ta dinga kwala kanta da bango tana kukan bakin ciki. Anya hanyar nan mai bullewa ce? Anya za ta ci gaba da nuna komai lafiya launi alhalin ba haka ba ne? Gaskiya da saki. Su kuma aurata ne suka shige ɗakin su. Zaman lafiya suke kadaran kadahan, Maryamu dama sanyi gare ta. Biye take da Shafa'atu sun raba kwana biyu, kowace burinta ta zama tauraruwa wurin mijinta. Sosai Shafa'atu ta danne zuciyarta don su zauna lafiya da Maryam, barin ma da ta gabata da matsala. Ta gane tana da ciki saboda sauyin da ta ji jikinta na yi. Bata ce ma kowa komai ba, ta ci gaba da harkokinta. Sosai mijin da ke nuna mata ƙauna a gaban Shafa'atu yakan nuna kawaici, amma in suka keɓe kamar ya haɗiye ta. Sannan tashi alamun ciki ya fara bayyana a jikin Maryama. Tare miyau a baki da amai in ta ji tashin zuciya. Daga Shafa'atin har Alin ba su dago ciki ba ne dan ba sani suka yi ba. Ita dai Maryam ta san ciki ne da ita, in ta fara kwarara amai kamar ta amayo hanjin cikinta. Wata rana Hajiya ‘yar Rabi, ƙawar Hajiya Shafa'atu ta zo gidan. Maryam ta fito don gaishe ta, kallo ɗaya ta mata san cewa tana da shiga ciki. Da ta ga shiga ciki ta ce, "Ƙawata, ashe mutum ne har ta ɗau ciki." Shafa'atu ta mata kallon rashin fahimta. ‘Yar Rabi ta ce, "Karki ce min baki san tana da ciki ba." Ta ɗan zamo da kujera ta ce, "Karki ce min ciki gare ta. Wallahi ban sani ba. Shi ma Alim bai sani ba." ‘Yar Rabi ta ce, "Lalle kam, ban yi mamaki ba don ko bari baki taɓa yi ba baki san yadda ake gane ciki ba. To kishi yake ciki ne da ita." Dam gaban ta ya faɗi. Yanzu Maryam ciki ne da ita bata gaya min ba. ‘Yar Rabi ta ce, "Ke ya mafa haka. Kin ga yanzu da kika sani sai mu bar da cikin ba tare da kowa ya sani ba, balle mu shiga zargi." Ido ta zaro ta ce, "A bar da shi fa kika ce." Ta girgiza kai da sauri. Tana da kishi sosai amma rashin imanin ta bai kai nan ba. Ta san mijinta ya daɗe yana neman haihuwa.
Kuma amfanin Maryaman kenan ta haihu. Ba ta jin daɗin cewa ba ita za ta haifa ma Ali 'ya'ya masu kama da shi ba, amma ba za ta taɓa halaka ɗan cikin Maryama ba. Ta kalli ƙawarta ta ce, ba wannan maganar, duk da ba na so ta haihu ba abin da zan mata gaskiya. Cikin mijina ne, farin cikin shi nake so, dan gaskiya bai rige ni da komai ba. Baki saki take kallon Shafa'atu ta ce, lalle Shafa'atu, kina tafka huta. Waye ce miki dan miji ɗa ne? Kinga zaki tafka kuskure. A duk ranar da Maryama ta haihu musamman namiji, to kashin ki ya bushe. Ba mai ƙara kallon ki da daraja. Ke ce uwar gida amma gida zai koma nata. Dangin mijinki ko dama sun tsane ki, da ta haihu sunanki abin tausayi. Hajiya Shafa'atu ta ce, ni dai gaskiya abin magana zub da ciki. Yar Rabi ta ce an bari, amma za ki kuka da kanki, ni kin ga tafiyata. Ta miƙe ranta a ɓace. Haba ƙawata ina zaki? Ta ce yau zaman me zan yi? Ana gwada miki annabi kina rantsa ido. Hajiya Yar Rabi ta fita, Shafa'atu ta bayan ta tana magiyar ta tsaya amma ta ki. Da daddare wajen cin abinci suna zaune su uku kamar yadda suka saba. Shafa'atu ta ce Alhaji, albishir ne da ni me zan samu? Ya tsaya da cin tuwon ya kalle ta ya ce, Shafa'atu duk abin da yake so zan baki, gaya min. Maryamu ta zuba mata ido tana tunanin abin da Shafa'atu ke tafa da shi. Murmushi ta ce, Maryam ciki gare ta, akwai ɗanka a mahaifarta. Mamaki ya sa Maryamu kallanta, shi ko gogon wani yam ya ji a kunnen shi. Ba zai iya fasalta abin da yake ji a tattare da shi ba a cikin wannan lokacin. Duk suka zuba ido don ganin halin da zai shiga. Mamaki ya ba su duka, da kire murmushi ya ce, Allah sarki, to Allah ya raba lafiya. Ya miƙe tare da cewa bari ya wanko hannun shi. Shafa'atu ta bi shi da ido, a matsayin shi na wanda ba a taɓa mishi irin wannan albishir ɗin ba, ta yi mamakin yadda ya karɓi zancen. To ko baya son haihuwar ne shi yasa bai taɓa mata ƙorafi akan rashin haihuwar ta ba. Tunaninka da yawa suka ɗarsu a zuciyarta. Ita kuma Maryama bata ji daɗin yadda mijinta ya karɓi zancen ba. Ko da a ce ya saba haihuwa aka ce tana da ciki ya kamata ya nuna farin cikin shi. Ita da take da burin haihuwa duk shekara don ta cika mishi gida da 'ya'ya, amma ba komai. Ta tashi ta kwashi kwanonin ta kai kicin ta ɗaure kafin ta komo ɗakin. Alhaji Ali Zaki na shiga ɗakin shi ya faɗa kan kujera tare da fashewa da wani irin kuka. Kuka ne mai ɗauke da ma'anoni da dama. Shi Allah ya azurta matar shi da ciki. Shekara fiye da 7 da aure, yau shi matar shi ke da ciki. Farin cikin shi ba mai fassaruwa ba ne. Alwala ya jera na falfali don nuna farin cikin shi ga Allah subhanahu wataala. Watanni sun shuɗe. Tun safe take jin naƙuda amma sai ta daure. Ganin ciwo na ƙaruwa yana sake yawa, yasa ta fito ta kwankwasa ɗakin Shafa'atu tana cije baki. Yayi ciki na kamar zai balle, mutuwa zan yi. Da sauri Shafa'atu ta kamo da ta ce, gashi Alhajin baya nan, ko za ki sake daurewa har ya dawo. Maryam ta riƙo hannun da ta ce, ki taimake ni, wallahi mutuwa zan yi, ni take kira unguwar zoma. Kamar daga sama suka ji sallama sallah da Asabe. Shafa'atu ta manta rashin jituwarsu ta ƙara sagunsu ta ce, yauwa ina jin Maryam naƙuda take yi. Ladidi ta ce, to da me zaki mata? Ke zaki karɓa haihuwar ki dan kan yaro ya koma? Ran Shafa'atu ya ɓaci. Ai da ban san haihuwar da tun lokacin da take cikin na barar da shi. Ladi ta ce, ai ko baki faɗa ba na san bakin cikin cikin nan kike yi. To ta Allah ba taki ba, sai an haife shi mun ci muryar magajin yayan Allah da yadda Allah. Asabe ta ce, kin ga mu je mu taimaka mata, tana cikin mawuyacin hali. A daddafa suka kai ta ɗakin ta, haihuwar ce dama. Bayan 'yan mintuna ta santalo ɗanta jajir da shi. Bayan Ladi ta gyara ɗa da uwar, ta aiki Asabe zuwa can gidan ganin su ta je ta faɗi haihuwar. Shafa'atu na nan tsaye gefe tana jin kukan jariri, tsoro ya mamaye ta. Kasa shiga ɗakin ta yi, sai ta wuce ɗakin da ta fashe da wani kuka da bata san ko na meye ba. Kamar daga sama sai ga Alhaji Ali da ƙannen shi. Yana gidansa Asabe ta je ta faɗo haihuwar. Shafa'atu na jin muryar mijinta ta fito waje. Alhaji sanda dawowa, bai ko kalle ta bai wuce ya bar ta a tsaye. Gaban ta ya faɗi, me kenan? Ta tambayi zuciyarta. Bayan shi tafi da ita kafin ta rufa musu baya. Yana shiga ya amshi jaririn daga hannun Ladidi ya rungume shi tsam a ƙirjin shi, tsika jikin shi suka mimmiƙe. Wani yanayin da bai taɓa shiga irinsa ba ya shiga. Hawaye suka soma kwaranyowa daga idanuwan shi. Hamdala yake yana gode wa Allah. Addu'a ya ma yaron shi kafin ya ƙara gun Maryama. Yana ta jeho mata sannan yana sanya mata albarka. Duk akan idan Shafa'atu, hawayen bakin ciki ta fara, ta fita daga ɗakin da sauri. Labarin haihuwa ya zagaye gari, sai zuwa barka ake ana taya Alhaji Ali murna. Kullum gidan cike yake da dangin shi da 'yan barka. Shafa'atu ta zama kamar bakuwa, dan da ta zo guri ake mata habaici. Ita Maryama ba ta da ta cewa sai yanda dangin miji suka yi da ita. Dan ma suna son ta, kowa so yake ya burge ta. Daga masu dafa mata abinci sai masu ina za a saka da ita. Alhaji Usman da iyalin shi da dangin Maryam sun zo barka, da yawa sun tsaya suna. An san Alhaji Ali da kyauta, amma tunda aka yi wannan ya soma kyauta kamar baya son kuɗaɗen shi. Kyauta ta mu makwabtan shi yake. Ranar suna aka raɗa wa yaro suna Zaid Ali Zaki. Zaid ya sha kyaututtuka daga manyan 'yan siyasa. An yi babban liyafar suna da ba taɓa yin irin ta ba a unguwar. Wata sabuwar kulawa Alhaji Ali ke bawa Zaid da mahaifiyar shi. Dan kawaicin da yake mashi Shafa'atu da yanzu babu shi. Gaban ta yake nuna tsantsar soyayya shiga ɗan shi. In yana tare da Zaid baya da lokacin kowa da komai. Abujan da yake yawan zuwa yanzu ya bari. In ko Zaid na kuka da kanshi yake zaro nono daga cikin Maryam mai ba Zaid ko a gaban waye. Baya kawaici ko shari'a wai dan Zaid ne dan fari. Mutane na mai uzuri ganin bai taɓa haihuwa ba. Shafa'atu ta fara jin ba daidai ba. Alhaji Ali ya rage damuwa da ita. Kacokan hankalin shi ya koma kan Zaid. Tun tana daurewa har ta tare shi wata rana da magana a falo. Yana riƙe da Zaid a ƙirjin shi tace, Alhaji, magana nake son mi. Ya dan kallo ta amma bai fasa ma Zaid wasa ba. Hakan da ya nuna mata yana sauraron ta. Wai kai baka da lokacin kowa da komai sai Zaid? Kai kuɗin kawai dan fara baka yi? Alhaji baka gudun bakin mutane ne? Komai Zaid, komai Zaid. Baki sake yake kallon ta, ya ce Shafa'atu, Wace irin magana ce wannan kike? To in ban yi lokacin Zaid ba, lokacin wa zan yi? Dan mutane ka su ce ban da kunya ko kuma su ce ban da kawaici sai na ki nuna ma yaro na so ƙauna da kulawa? To mutane sun daɗe ba su yi magana ba. An daɗe ba a zage ni ba. Ban da kamar Zaid wallahi, kuma zan iya rabuwa da kowa akan Zaid ko da mahaifiyar shi ce balle ki. A tsorace ta kalle shi, mamakin shi take. Ta ce, Alhaji ni? Sai ka rabu da ni akan Zaid, me na mishi? Ya ce, yau sai na rabu da ke mana Shafa'atu. Haka kurum kin zo min da wani soki burusu, ni da ɗana? Duk mai son ganin ɓacin raina to ya kawo kushe ga Zaid. Kika cire mahaifiyata, wallahi na fi son shi fiye da kowa duk duniyar nan yanzu. To ki bi a hankali. Hankalinta ya tashi sosai, sumsum ta shige ɗakinta tana fashewa da kuka sosai. Haka ta kwanta zuciyarta na ƙuna da tunaninka kala-kala. Washe gari ta gidan Hajiya ‘Yar Rabi ta mikiya, matsalar ta karanto mata. Hajiya ‘Yar Rabi ta yi dariya, baki daɗi miji ba? Ba yadda ban yi da ke akan abarar da cikin nan ba, kika ki, gashi ya zame miki ciwon ido. Maimakon a ce kin yi kishi da kishi yake, kin kare kishi da ɗan mijinki. Ai wallahi kuka yanzu kika fara yin shi. Ba za ki san tsakanin mahaifa da gudan jininsu ba tunda ba haihuwa kika taɓa yi ba. Adrai ta ce, abin ƴar gori ce? Ta ce, a'a, ina dai gaya miki ne. Kashin ki zai ƙara bushewa a duk lokacin da Maryamu ta sake haihuwa. In ko ta cika mishi gida da yara to wallahi za ki zama almajira a cikin gidan aurenki. Kar ki yadda ta sake haihuwa. Ki tashi tsaye Shafa'a ki kwatan ma kanki yanci. Jin saukan maganganun ‘Yar Rabi take kamar dalma mai zafi. Dole ta tashi tsaye. Ta bi su ta arziki babu abin da ya kare ta da shi. Za ta bi su ta tsiya duk sai ta ci uwarsu. Nan Hajiya ‘Yar Rabi ta zuga ta tana gaya mata abubuwan da ya kamata ta yi. Tun daga ranar Hajiya Shafa'a ta canza ma Maryama a gaban mijinsu kamar ta guya su ita da Zaid, amma a bayan idon shi kashi ya fi su daraja. Zaid na da wata 5 Maryama ta sake ɗaukar ciki, hankalin Shafa'atu ya tashi. Ya kare da Zaid balle an yi mishi kanwa. Ila Alhaji Ali ba zai sake samun lokacin yi mata magana ba. Sami ‘Yar Rabi ta gaya mata ai Maryam na da ciki. Wani magani ta bata ta ce ta zuba mata a cikin abinci. Ta kuci sa'a cikin ya zube bayan Maryama ta sha baƙar wahala. Tun daga lokacin nan ciki ya bar zama a jikin Maryama. Da ta yi cikin ya zube kusan ɓari 9 ta yi a shekara 4. A cikin shekarun nan 4 da suka shuɗe, Alhaji Ali ya yi wani irin kuɗi mai ban tsoro. Ya kuma sabon gidan shi da yake Tudun Matawalle, gidan sama ne. A sama akwai ɗakuna uku, ɗaya na Maryama, ɗaya na Alhaji Ali, ɗaya na Shafa'atu. Sai a ƙasa akwai ƙaton falo da ɗakuna biyu. Sai ƙaton kicin ɗin da duk mai sanwa take shiga. Sai kuma yana da masu dafa abinci a baya inda baskotar suke. Gidajen da ke kusa da shi kullum suna da kwanon abinci a gidan shi. Tun da ya dawo unguwar kullum yana da 'yan maula masu jiran shi a ƙofar gida. Bai taɓa gajiya ko ƙosawa da su ba, yana musu ihsani. Kullum hannun shi riƙe yake da na Zaid, duk inda ya sa ƙafa to Zaid na biye da shi. Mutane kuma sai su dinga wasa Zaid da yi masa kirari ko dan ya musu alheri. Zaid na da matuƙar wayo baya da kiuya. Duk 'yan unguwa na son shi, yana da son mutane kamar mahaifin shi. Yana da shekara 4 wani irin wayo. Shafa'a ta tsananta ga Maryamu da yaron ta ƙaruwa yake yi. Ta yi ruwa ta yi tsaki dai gun hana ta sake haihuwa. Duniya ba abin da take jini irin Zaid. Abin da ke bakanta ranta sai da dage ta yi abinci domin mijinta. Sai Alhaji Ali ya kira Zaid wai tare za su ci, ko kuma ya kwashe mishi namomin ya ce maza cinye Zaiduna. Abin nan na ci mata tuwo a ƙwarya. Ji take tana iya harbe shi da bindiga. In ko ranar girkin Maryamu ne sai ta yi sanadin bata mata sanwa, ko ta ƙara mata gishiri ko yaji, dan dai su yi faɗa da Alhaji, amma bata taɓa jin kansu ba. Yaran yayan Maryamu na zuwa mata hutu sosai. In har Alhaji Ali baya nan, to abinci a cikin Samira take ba Maryamu wai da ita da bakinta. Da kuma kulle kicin ɗin cikin gida dan kan Maryamu ta dafa komai. A cewar ta ina abincin gandu zai zama almubazzaranci a dafuwa kala-kala. Maryam ba ta taɓa kai wa mijinsu ƙorafi ba. Da ta haɗa da Zaid sai fa ta haɗa shi da rankwashi ko tsunguli. In ko yana bacci har za take sakawa ta fasa mishi jiki dan ƙeta. Ran da ba kowa mamaki ran da suke zaune ga baki ɗayan su huɗu suna cin abinci. Zaid na kan cinye baban shi yana sa mishi doya a baki kamar an tsungule shi ya ce, "Yau baba, kaga kullum mama sai ta tsungule ni ta mun haka akai." Ya rankwashi baban shi akan shi a hankali. Ya ce, "Amma ni mai zafi take yin me na mata baba?" Mama kamar yadda yake ce ma Shafa'atu, kowa ya san ita kaɗai ce mama, dan Maryama min yama yake ce mata. Alhaji Ali ya kalli Shafa'atu, Maryama kuwa kawai da kanta ta yi. Ya ce, "Shafa'atu, ke ke rankwashin shi da tsungulin shi?" Shafa'atu da ta zaune kamar gawa ta kasa motsi, mamaki ya hana ta motsawa. Sai da ya daka mata tsawa kafin ta fara borin kunya. "Haba Alhaji, kai ka san da na ɗauki Zaidu kamar ɗan ciki na. Dan me yaro ɗan shekara 4 zai magana kawo kai? In tsungule shi in ji me? Daga jin maganar nan an san kitsa mai akai kuma ban yafe ba. Zai ni na san baka yi wayan haɗa maganganun nan ba, na san gaya maka akai. Ba wani abu, dan ban taɓa haihuwa ba shine ake ta min abubuwa a gidan nan." Jikin Alhaji Ali ya sanyi, shi ya san yaron shi bai yi wayan yin ƙarya ba. Amma kuma maganganun da Shafa'atu ta sun shiga ran shi, sai dai ya share ya ci gaba da cin abincin shi. Amma ya kudurta a ran shi duk wanda ya matsa masa shi ma zai matsa mishi. Wannan kenan. Ya kalli Bibi ya ce, a zaman gidan kishiyoyi ko a auro amarya ta takura wa uwar gida, ko kuma uwar gida ta takura ma amarya. A gidanmu ba haka ba ne. Mata ubana ni ta takura mawa, da yaron gidan take kishi ni ta sanya wa ido. Idan har ta buɗe idon ta gani, ji take kamar ta kashe ni. Ba zan manta ba wata rana baba ya tafi Lagos wani taro. A lokacin ina da shekara 5 na shiga makarantar boko. Ranar da baba zai dawo mamaki kicin, ta daɗe tana haɗa abinci kala-kala masu daɗi. Da farko tuwo miyar taushe, sai na biyu shinkafa da ta ji kaga ko ta ina, kuma don ruwa sai ta dan cikin shi kaɗai. Kamshin abincin ya cika gidan gabaki ɗaya har na kasa haƙuri na bi ta har kicin na ce, "Mama zan ci abinci." Koro ne ta yi hada biyo ni da ɗan gudu. Faɗawa ne ɗaki kan minyama, ta kasance tana jina da mama a kicin. Rikon ta ce, "Zaid, ba fa yunwa kake ji ba."
Na ce ni abincin mama nake son ci kuma ta hana ni komai. Ai da baba ya dawo tare za mu ci. Mun ya mata kalle ni sosai kafin ta riƙo hannaye na duka ta ce, Zaid, kana ja min matsala. Dan Allah in babanka ya dawo kar ka je wajen cin abincin shi. Zan baka irin shi ranar girki na kaji dan albarka. Sai da min ya mata daɗe tana lallashin shi kafin ya amince ba zai je gun baban shi in yana cin abinci ba. Da baba ya dawo, kamar ko da yaushe da tsaraba ta ya shigo, ya ɗauke ni ya cilla ni sama ya cafe, farin ciki na kamar da ya saba ce min. Ni ko na makalkale shi ina dariya. Ya ce kai kewa na? Na ce sosai ma. Ina kallon mama ta galla min harara da yake ita ce ta biyo shi ɗaki. Tun na shiga taitayi na dan zami na bar musu ɗakin. Dan suka sake gaisawa sai da ya wanka kafin suka fito falo tare. Ta gabatar mishi da shagalin da ya domin shi, ta zuzzuba mishi a plate. Baba ya limshi ido ya ce, wai kin san yadda ne kewa girkin ki Shafata? Murmushi dai ta ce, ai ga ka gashi sai ka cika ƙoshi. Na yi domin ka kai kaɗai. Baba ya murmushi ce, na gode ƙwarai. Da bismillah ya fara cin abincin, Shafa'atu ta zuba mishi ido cike da su da ƙauna. Ina ganin ya limshi ido ta san cewa ya ji daɗin abincin, ta faɗaɗa murmushinta. Loman da baba zai ƙara ya ɗan dakata, buɗe baki ya ce, ina Zaid? Da sauri ta ce, ina gurin momin shi ko? Yi sauri ka cika ya huce alaji. Kamar zai miƙe tsaye ya ce, kira min shi ya zo mu ci abinci. Ran ta ɓaci ta ce, bai fa jin yunwa na bashi, bari na ƙara mai wani akwai saura a kicin kai dai ci. Fuska ya ɗan ɓata ya ce, kin san dai bana iya cin abinci ni kadai in ba da shi ba. Ya miƙe tsaye nufi ɗakin Minyama. Ina daga cara kuba ina zaune, ban saba zama haka ba in babana na gida. A koda yaushe ina jikin shi in dai aka ce yana gida. Ina shigo ya gani zaune daga gefe ya ce, ya na ganka anan? Na dan kalli Minyama ta min ido. Na ce na ƙoshi. Bai tsaya wata wata bai cicciɓo ni. Minyama ta ɗan ci gaban shi ta ce, Alhaji, dan Allah ka bar shi baya jin yunwa. Baba ya rare ce, sai ki ga mai yaushe na fara cin abinci ake ta ba tare da Zaid ba. Kai matan gidan nan ku fitar ga ido na ba. Ya fita tare da ni a jikin shi ya koma falo inda mama ke zaune ranta a jagule. Shafata kinga ga Zaid din, ashe Maryamu ce ta hana shi fitowa. Zauna ka ji farin ciki na mu ci abinci. Ko kallon mama bata yi ba illa hucin da take yi. Shigowa bai lura ba, ni kuma abinki da kwaɗayi na zauna, da na sa cokali ɗaya a baki sai na ji kamar ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba. Sai kuma na ga kamar abincin ya mun kaɗan. Baban cinye, da sauri baba ya ce cinye ta Zaiduna. A Salama mata ce, haba Alhaji, ba fa ka ci komai ba. Zaidu ya nuna yana so a kawo min na gandu in ci. Ran mama ya ƙololuwa gun ɓaci. Saboda ta ɗauki awoyi tana yi wanda ta yi domin shi bai ci ba. Sai ɗan loma ɗayan da ya yi. Fu ta tashi ta bar wurin kamar za ta tashi sama. Shi ko baba hankalin shi mai doguna cewa yake yi, yi sauri ka cinye Zaiduna. Ni ko na zage na cinye shagalin nan tas. Dan makawo ya tsage ta yana dariyar takeici kafin ya sha tare da murza kannan nan idan shi. Labiba ku zuba mishi ido dai tana sauraron shi, tana son ta ji ƙarshen labarin. Ta ga ta ji amsoshin tambayoyinta. Ya ci gaba da cewa, shi fa baba har Allah bai ma san Maryamu ta jawo shi ba. In baba na tare da ni kowa yake mantawa. Baya karanta damuwa a fuskan mutum. Haka ya riƙo hannuna muka shiga ɗakin mama inda muka ganta zaune, da alama kuka ta sha. Ko bi da kanta bai faɗa toilet ɗin ɗakin, ya bani zaune tare da mama. Ni ko na matsa gunta. Mama, me ya faru ne kike kuka? Baba ya yi miki faɗa ne? Zan ce ya daina miki faɗa. Tura ni ta daga jikinta, ta sake tashi na nufota. Mama wai, kafin da gama magana da zan yi zuciya ta ci mama, ta riƙo min kunne ta fitar da ni daga ɗakinta ta wurgar da ni a falo. Da yatsa ta nuna ni, zai ka fita ido na, ina tausayin ka duk ranar da na kama ka. Don ubanka abincin ka ne dafa ma da zaka zauna ka cinye? Mai ne kai da duk ƙoshin da kai na dafa ma babanka abinci sai ka ci? Kai baka ƙoshi ne? Wallahi duk ran da na sake dafa mai abinci ka ci sai na ci ubanka. Shege mai, na tsane ka Zaid. Da na sani da na barar da cikinka tun kafin a haife ka. Ta juya fu ta hanyar ɗakinta. Kalaman da kenan a gare ni ba za su taɓa kushewa a ƙwaƙwalwata ba. Ban manta su ba tsawon shekarun nan. Kin san me na ce mata? Da sauri Labiba ta gida kai alamun a'a. Ya ɗan murmusa ya ce, yarinta ma dai to. Ce mata ne ni ma ban san ta kuma zan sa babana ya kore ta. A hasale ta jiyo ta san zan aika ji take kamar ta shaƙe ni na mutu. A gefen ta wuro wani cokali mai tsawo fork daga inda take ta saito ni ta wurgo min cokalin nan cikin ɓacin rai tare da cewa in ka fasa ka ci ubanka shegin yaro ka zame min alaƙaƙai wallahi sai na yi maganin ka. Cokalin nan bai tsaya ko ina ba sai cikin ido na na hagu wani gitaccen ƙara na zaki wanda ya tsorata mama. Allah sarki babana, ashe duk abin da ke faruwa yana kallon mu. A guje ya ƙaraso gare ni inda nake zuba a ƙasa, ya taryo ni jikin shi na jijjiga ni. Min ya mata fito a ruɗe, ta kanta mama ta mugu ruɗewa. Baba ya cicciɓe ni ya waje da ni. Mama a ruɗe ta bayan shi, min ya mabin mu ta yi a baya. Baba ya tsaya jiran direba bai fige mukulli ya faɗa mota. Ita ma mama da min yawa mota ɗaya suka shiga, hankali a tashi suka bayan mu da muka yi General Hospital. A emergency aka karɓe ni lokacin jini ya taru a cikin idona. Likitoci suka karɓe ni suka hawo aiki. Alhamdulillah ba wani ciwo a can cikin idon. Dama kin san ido baya son bakon abu. Nan dai suka ɗiga min magani a idon suka rufe da bandeji. Bayan minti 30 za su dawo na buɗe, in na buɗe ba wani abu insha Allah. Bayani suka ma baba da su mama kan cewa ba wani abu. Jini ya taru sakamakon wani abu da ya shiga, amma sun ɗiga magani a hankali zai washi. Godiya baba ya musu tare da zama. Bai kalli min yama ba da ke kuka ballantana mama da ranta ke cike da fargaba tsoro da dana sani. Suna nan zaune har minti 30 suka dawo don buɗe idan. A lokacin ni ma na farka daga ɗan baccin da na samu bayan kukan da na sha. Warware bandejin likita yayi tare da cewa zai buɗe idonka, sai labari ya sha bamba. Da na yi yunƙurin buɗewa sai ne sauri na rufe. Na yakan fiya irga amma na kasa buɗewa.
Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da Allah inda zan kamo kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.